Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon, barkanmu da dawowa. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu, wannan kuma ya biyo bayan wasu na'urori ne da ake ta ƙoƙarin ganin cewar an saita su a bisa yadda ya kamata su yi aiki. A yau cikin shirin namu mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wato mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
Na'am, to
Hajiya, barka.
To bari mu kalli wasu labarai da suka shahara, musamman ma taɓarɓarewar harkar tsaro da ya ƙara dawowa, inda idan muka dubi jihar Benue za mu ga cewar 'yan bindiga sun sace kwamishina. Idan muka leka arewa maso gabashin ƙasar nan, muka leka jihar Borno, za mu ga cewar yadda 'yan bindiga suka sace wato a matafiya, suka bindige wani wasu matafiya mutum uku tare da harbe wani jami'in tsaro. Hakanan idan muka leka jihar Sokoto za mu ga cewar taɓarɓarewar harkar tsaron shi ma ya yi kyamari. Mu leka jihar Zamfara, inda aka sace wasu ɗalibai daga jami'ar Gusau na tarayya da ke can dai ta jihar ta Zamfara. Abubuwan harkar tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, me yake faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don aka ce lalacewan tsaro, to abu ne mai muni wanda ba wanda ya tsira, kuma baka san inda za ta fada ba. Kamar mutum ne yake cikin wani hali na talauci ko rashin lafiya, to kada ka masa dariya, don kai baka san inda za ta fada maka ba. To wannan lalacewar tsaro, wato kusan za mu ce kusan shekara 20 kenan ana abu ɗaya. Ana ta yi, ana ta yi, kowanne an canza shugabannin tsaro iri-iri, an canza tactics na tsaron iri-iri, duk abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tun muna gani daga Boko Haram ne su shiga su ƙwace 'yan makarantuwa, su je su yi abin da suka ga dama, ya dawo an zo ana kidnapping. Abin ya zo ya wuce ma yanzu matafiya ake tare su a sace su. Hanyar da baka zato nan ne zaka je ka ga an yi wannan abu. Mutane yawanci zuwa ƙauyen su yana musu wuya saboda sace su da ake yi da sauransu. To amma alhamdulillah, abin da za mu gode wa Allah shine 'yan Najeriya yanzu sun farka, an daina zuba ido wa gwamnati kawai. Mutane sun tashi sun farka cewa to lele fa tsaron nan ya kamata kowa da kowa ya shiga a dama da shi domin a yi maganinsa. To maganinsa da farko ku yi da ƙarfinku, na biyu ku hada da addu'a. Duk abin da bai haɗu da addu'a kuna roƙon Allah ya fito muku da mafita ba, to duka za ku ta ci gaba ne kawai a guri guda. To addu'an nan da mutane suke, musulmai da kirista suna addu'a, suna ta roƙon Allah ya kawo saukin wannan abu, tunda baka san inda zai tsaya ba. Yau wato ƙarfin da muke da shi shine mun dogara ga Allah. Kuma yanzu na ji jiya shugaban ƙasa yana ba da umarni lele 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 a yi ƙoƙari a sake wayanda na jami'ar Zamfara. To dole wannan yana da kyau, amma ba wai jami'ar Zamfara kawai ba, duk wani ɗan Najeriya da aka kama shi a ko ina ne, shugaban ƙasa ya ba da wannan umarnin. Jami'an tsaro in ma za a yi duk inda za a yi a ga an magance wannan abubuwan gaba ɗaya. Wayanda suke tsare, ku sani fa akwai wasu wanda na Niger ɗin nan ban yi tsammanin ma an sake su ba har yanzu. Wasu na 'yan makaranta, yara da aka ɗiba a wani makarantar allo, ina tsammani su har yanzu ba a sake su ba. Ga na can Kebbi, wasu har yanzu suna nan a hannu. To waɗannan abubuwa ba daɗi. Kowane iri kai, ko dabbobin mutum ne aka ce aka kwashe aka ajiye su shekara da shekaru bai samu ba, ai ka san ba zai ji daɗi ba. To amma abin da muke ta roƙon Allah shine Allah ya kawo mana sauƙinsa. Kuma na ji daɗi da 'yan Najeriya suka farka yanzu, ba su zuba wa gwamnati ido ba. Za ka ga an kafa ƙungiyoyi daban-daban na tsaro, ƙungiyoyi daban-daban na tsaro. To amma abin shi ne muke tsoron kada a ba su makamai sosai, domin bayan yaƙi, bayan tiya akwai wata caca, za su iya amfani da shi su wasu, barin ce duka ba, su juya kuma kan mutane ana musu wasu ta'addanci na daban wanda ba da shi aka ɗauke su a kai ba. To amma yanzu mutane sun farka, za ka ga 'yan bangan nan suna ƙoƙari, don mu a jihar Bauchi mun ga ƙoƙarin su. Sun yi ƙoƙari sosai, sun haɗa kai da jami'an tsaro wanda gwamnati ta san da su, da su 'yan banga wanda masu angwanni ke naɗawa. To sun yi ƙoƙari sosai wajen daƙile irin waɗannan abubuwa. To muna ganin kamar jihohi da yawa yanzu an ɗauki irin wannan matakan.
To abin da za mu yi, mu za mu yi ta addu'a, mu yi da ƙarfinmu, mu yi da ajihunmu, mu yi da duk wani tunaninmu wanda za mu yi don a taimaka wa ƙasar nan.
Mm.
Ba mu da wata ƙasa da ta wuce na.
Na'am.
Yanzu mu da mu da ku duka ban yi tsammanin muna da wani takaddan zama wani ƙasa wata ƙasa ba ko da nan ya rugurguje. To amma wasu mu da Allah ya ba su madafin iko suna da shi.
Mm.
Na'am.
Yanzu haka wasu su iyalansu ma ba su rayuwa a nan.
Mm.
To yanzu mu ko a Nijar baka da inda zaka je ka rayu
Ƙwarai.
Mm.
sai nan din. To ba za ka so nan din ya wargaje ba.
Mm.
Mm.
Don wallahi yawan an ce an raba ka da inda kake da zama, to shine zaka ga tashin hankali. To duk abin da zai zama tashin hankali, to kada ka nemi ya zo maka.
Na'am.
Ba a neman masifa. Tun da masifa ya afku mana, muna neman Allah ya yaye mana. Ba abin da za mu faɗa illa mu ce Allah ya yaye mana. An canza jami'an tsaron nan, shugabannin an canza, an canza. Su ma sun yi ƙoƙari, sun babu fa kamar wasu masu zagi jami'an tsaro ko a zagi gwamnati. Babu shugaban fa da ya ce yana shugabanci mutane na masa biyayya ya ce ana kashe mutanen zai yi bacci.
Mm.
Babu. Wasu ba su fahimci ma yadda harkan take ba. Babu fa shugaban da zai so kana masa biyayya ya kashe ka. Ko Fir'auna fa yana kashe wanda ba su masa biyayya ne.
Lallai kam.
To balle shugaba da ya san an zaɓe shi yana da wa'adi, wani ka je ce wai shugaba wani bai iya ba ya dura masa ashar.
Mm.
Mm.
Wannan ba daidai ba ne. Addu'a ake wa shugaba. Idan shugaba ya lalace to mun shiga uku. To babu shugaba kowaye a na kowane jam'iyya da zai ji daɗi a ce ana sace masa mutanensa, kuma a ce har ka cewa yana iya bacci.
Na'am.
Ba iya bacci, kai za ka iya yin bacci, shi ba zai iya yin bacci ba. Duk inda zai yi a ce har lokacinsa ya gama ba a samu wannan ba, zai yi ƙoƙari. To abinda mu za mu musu, mu ta musu addu'a.
Mm.
Kada mu zauna muna zagin su, muna nuna ba su iya ba. Ko kai aka baka baka, wasu sun yi kamfen cewa wani bai iya ba ne, ya zo su sun zo lokacin su kuma abin yayi worse. To ka sani cewa ba wai iyawa ba ne, roƙon Allah za mu yi, Allah ya yaye
Na'am. Mm.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
abinda muke ta.
Haka ne. To game da maganar jihohi da kai da suke kamar 'yan banga da suke abun nan, baka ganin ya kamata a ce gwamnati ta ƙara jami'an tsaron in har ya zama na cewa sun yi kaɗan ne? Tunda kaman kana magana cewa in suka su suna taimakawa, kar kuma ya zama na cewa daga baya su ma sun buge da yin ta'addancin, gudun haka.
Gaskiya wannan magana da kika yi yana da kyau, domin gwamnati ina tsammani a lokacin Muhammadu Buhari an ba da dama a ɗibi 'yan sanda sama da 10,000.
Mm.
Ina tsammani 10,000 nan aka ce kowane shekara ne ko kowane wata ne.
Mm. Mm.
To har wa'adinsa ya kare, sai aka je kotu tsakanin hukumar ɗaukan 'yan sanda, hukumar ɗa'an 'yan sanda da ita rundunar 'yan sanda na ƙasa.
Ba. Mm. Mm.
To sai kwanan nan ne babban kotun koli na ƙasar nan ta yanke hukuncin cewa hukumar da ke da ikon ɗaukan jami'an tsaron 'yan sanda ita ce hukumar ladabtar da 'yan sanda, yawa Police Service Commission to a turance.
Mm. Mm.
To ita take da iko yanzu. To yanzu za mu zuba mata ido ne, maimakon a ce a bar ɗan bangan da ba shi da training, gara a horar da wa'innan mutane.
Yawwa. Mm.
Abinda muke ta roƙo mun sha faɗa, kun taɓa hira da ni na ce a cire maganar makaranta. Yanzu 'yan bangan nan suna ƙoƙari, to a mai da su 'yan sanda.
Mm.
A cire maganan sai kana da kana kayi sakandare ko kayi jami'a ko kana da sai ka wani ma sai baka da turanci a ciki. Me ya hada turanci da maganan tsaro?
Lallai kam. Mm.
Yanzu ga dan bangan da bai ko bai ya je yana tsaro yana tsaye da ransa ya kama.
Kuma ya iya. Mm. Kawai in dai aka samu horarwa shi kenan.
A horar da su, a ba su makamai, wanda makaman yana da ranar da za a karɓa in bule zai tafi.
Mm.
Amma a ɗauki makami a bawa wani ɗan banga ya tafi kawai ba daidai ba ne.
Gaskiya.
To amma yanzu kaga suna ƙoƙari.
Mm.
Wannan magana na kenan da kyau. Dole ne a ɗibi yawan 'yan sanda kuma a ɗiba da wa'annan 'yan banga ɗin. A cire maganan makaranta kwata-kwata.
Eh to ai 'yan sandan kamar da can can dai da muka ɗan ji tarihi ma, ai ba ma makarantar suke ba ko? Kamar ɗiban su kawai ake a horar da su kawai su zo.
Dama lokacin da ake ɗiban 'yan sanda ba a duba karatunka, ana duba lafiyanka.
Eh, eh shi ne ai.
Kana da lafiya za ka iya, shi kenan.
Eh kawai za ka iya aiki.
To ya zama na wai iyayen yara sai suna da kuɗi kafin ka ba da cin hanci ma a ɗauki ɗanka.
Mm. Mm.
In yaron na ya shiga yana neman kuɗin da zai biya ma uwarsa da ta karɓa ko ubansa da ya karɓa ya samu a biya wannan.
Mm.
To a ɗibi jami'an 'yan sanda da yawa su kai matuka, wanda a kuma horar da su. Kuma in aka tashi ɗiba a cire maganan ilimi, a cire cancanta.
Mm. Mm.
Yanzu a ƙauye na 'yan bangan da suke ba su da ilimi, amma kuma suna yi, suna aiki.
Mm.
To tun da suna aikin da ake so, don Allah da Annabi a cire maganan cewa wanda ya ake so ya zama inspector general to shine je yi karatu.
Mm. Lallai kam.
Amma wanda zai zama yana kare community sa, a bar shi da iya kwarewansa din.
Aikin ƙwarewarsa.
Yawa, a kai shi inda yake jin yaren mutanen. Kada ka ɗauki mutumin da ke Bauchi iyakan Hausa ya iya ka kai shi cikin Inyamurai, domin Ba zai iya communicating da su ba.
Mm.
Ka ajiye shi a inda zai iya. Yanzu ba ga 'yan bangan ba, 'yan garin ne suna kamawa. A Bauchi akwai 'yan babeli, akwai 'yan danga, akwai 'yan mene, duka kuma suna ƙoƙari, ana yaba musu, suna ƙoƙari. To wannan magana da kika yi yana da kyau sosai, kuma muna fata gwamnati za ta saurara, ta duba, ta gani da kyau.
Na mu kalli jawabin tsohon gwamnan jihar wato a Kano, Malam Ibrahim Shekarau, inda ya bayyana cewar Najeriya ba ta buƙatan wato wakilai 406 kamar yadda ake da su a yanzu, da kuma akwai kwamitoci, ya ce akwai 103, sannan kuma akwai ma'aikatu kusan 500. Ya ce wasu ma'aikatun aikin su iri ɗaya da wata ma'aikata, ya ce wasu kuma wani, ya ce duk wannan shirme ne kawai, Najeriya ba ta buƙatan waɗannan ababe. Wanda ya bayyana haka a taron da ƙungiyar wato 'yan uwa musulmai suka yi a jihar Oshogbo, wato da ƙungiyar ta MSS, da yake bayyana wato mai magana da yawunsa Sule ya Sule ya wallafa wannan. Me za ka iya cewa dangane?
Wannan magana da Excellency Malam Ibrahim Shekarau faɗa yana da gaskiya. Ko akwai kwamitin da Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, ya yi na Orisanya, wanda aka samu ma'aikatu da yawa wanda ba su da amfani. Yanzu barin kawo misali da ɗaya wanda kowa ya sani, da EFCC da ICPC da Code of Conduct Bureau suna yin abu ɗaya ne. To na amfanin a yi wannan ma'aikatun?
ma'aikatu Maimakon a haɗe su ɗaya.
Da da Road Safety da BIO suna yin abu ɗaya ne. Menene na a sai an yi abun nan? Police ma na shiga aikin BIO.
Sosai, ai dama har zan ce da police.
Suna shiga aikin BIO. Menene amfanin waɗannan? Da kake maganar majalisa, shi tsohon ɗan majalisar dattabai ne, ya san abin da ke gurin. To waɗannan abubuwan da ke gurin yake magana a kai, ba yadda za a yi a ce muna da House of Rep, muna da Senate. Abin yana consuming kuɗi sosai. Ya kamata a bar House guda ɗaya, ko a ce muna da Senate kawai, ko muna da House of Reps kawai. A bar wani guda ɗaya. Ba za a ce babu kwata-kwata. In babu, ba mai tsawatarwa shugaban ƙasa, ba mai tsawatar ɓangaren shari'a. Haka in babu ɓangaren shari'a, ba mai tsawatarwa 'yan majalisu, ba mai tsawatarwa shugaban kasa. In babu shugaban kasa, ba mai tsawatarwa kasan gaba ɗaya. To dole ne wa'annan rukuni ukun, 'yan majalisa a ɗauki kashi ɗaya. In za mu iya riƙe Senate, a riƙe Senate kawai. In za mu riƙe House of Rep, a riƙe. Amma na aikin gwamnati da ya faɗan nan, akwai ma'aikatu da yawa wanda abu ɗaya ne suna canza masa suna, kuma abu ɗaya suke. Da NAFDAC da Consumer Protection Council da sun kai wajen su huɗu, duka abu ɗaya suke yi. To a bar, in za a bar NAFDAC, a bar NAFDAC.
Na'am.
In za a bar SON, a bar SON. In za a bar CPC, a bar CPC. Duka a haɗe su su zama guda ɗaya. In za a bar BIO, a bar BIO, a cire Road Safety. In za a bar Road Safety, a bar Road Safety, a cire BIO. Ba yadda za a yi a haɗa su. In sun tare ka a mota, abin da BIO zai tambaye ka shine Road Safety zai tambaye ka.
Ƙwarai.
Kuma Road Safety a doka an hukumar kiyaye haɗura ne kawai, ba ruwansu da abin da ya sa takardunka.
Takardunka.
To yanzu su suke plate number. Doka ya ce musu su hukuma ne nake sunan su ma kenan, hukumar kiyaye haɗura. In kana gudu sosai, su ce ka rage, kada ka yi overload, motanka bai kamata ya hau hanya ba, su hana.
Road safety.
BIO kuma su tabbatar da takardun motanka cikakke ne, kuma motanka is in good condition. BIO gaba ɗayan suna ƙarƙashin jihohi ne.
Na'am.
To Road safety da aka kirkiro don ku kiyaye hadari, sai suka koma su ne ma sun karɓi aiki, suke buga plate number.
Subhanallah.
To suka zama revenue generator abin nan. Su ba su bai hada su da collecting revenue. To sun zama su ma kuɗin ma ina suke kaiwa?
Tofa.
Shi ne muke so ma a binciki kuɗin ma ya suke, ina suke kaiwa. Dole a binciki waɗannan duk da mu 'yan ƙasa ne, mu muke biya.
Na'am.
Dole mu san inda kuɗin mu yake tafiya. To irin waɗannan abin da Malam Excellency ya faɗa gaskiya ne. Ka san in mutum mai mutunci irin su Malam Ibrahim Shekarau suka yi magana, in kan nutsu za ka samu gaskiya ne. Kaga ba za ka taɓa ce ma ga jam'iyyar da Malam Ibrahim Shekarau yake ba. Baya ɗaukan adawa ya sa ta a cikin harkan gwamnati, yakan ɗauki adawansa shi kawai nasa, baya haɗawa. Yanzu a dukkan da ka je a ce ga wanda Malam Ibrahim Shekarau ya sa su a gaba, za ka ga babu.
Na'am.
Yana yin abinsa daidai da zamani da kuma yadda abin ya kamata a yi shi.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To a da na ga lokaci ya zo, ban so a ce mun taɓa wannan labarin ba saboda rashin lokaci.
Amma mu kalli zarge-zargen da ƙungiyar NNPP take yi wa shi wato dan tsohon dan takaranta, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na cewar da hannunsa a wajen wato a karɓe wato a kujerar Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, domin kwaɗayin a bashi mukami a jam'iyyar APC. Me ya kai ce haka?
To wannan ban so in shiga ba don abu ne na jihar Kano. Da a ce abu ne na ƙasa to sai in sa baki, ni kuma ba dan jihar Kano ba ne. To amma tun da ka faɗi haka, wannan jam'iyya ina tsammani ku nemi wanda yake da jami'in jam'iyya ya zo ya yi fashin baki akan wannan, don inda a ce akan ƙasan ne to shi dan Najeriya ne, ni dan Najeriya ne, kuma dole in yi magana a kai. To amma abu ne wanda ya shafi jihar Kano, ni kuma ba dan jihar Kano ba. Kuma akwai wasu yara a Kano, ba wai ina so in yi zagi ko wani abu ba ne. Idan ka taɓo wani guri to za su iya zagin har iyayenka ma, saboda tarbiyyar da wasu suka dora su kenan. To mu kuma ba ma so, ni a tarbiyyar mu na jihar Bauchi da arewa gaba ɗaya, Kano ma tana arewa, ba mu ɗauka zagin shugaba ko zagin wanda ya haife ka shine burgewa ba. Mun ɗauka cewa mutunta wanda ya haife ka shine tarbiya. Ba mu ɗauki zagi. Yanzu in ka lura akan shari'an nan da aka yi, akwai wanda kafin ma shari'an san da shi mai girma gwamna Injiniya Kabir Yusuf ya kori wasu a irin wasu maganganun da suke faɗa, wanda kwata-kwata ba mu a arewa muna ganin bakon abu ne. Ba yadda za ka yi ka zagi wanda ya haife ka, ka ce ka zauna lafiya, ko ka zagi mai shari'a, ko ka yi barazanar rayuwan wasu. Duka waɗannan mu ba mu ɗauke shi ba. Amma magana Malam Rabiu Kwankwaso, ni ba dan jihar Kano bane, ba kuma ruwana da abin da ke, kuma ba dan jam'iyyar APP bane, NNPP bane. Wannan wanda ya shafa su ne za su yi magana.
Da to Fatima, yana ganin mu dan je wutar rabin lokaci.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu buɗe layukan waya yayin da za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. Amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban waɗanda suka fito a yau 24 ga wato ko 25
A lallai.
ga watan Satumba shekarar 2023, inda muke tare da wato Honorable wato a Alhaji Umar Musa Gital, mai fashin baki da shirya kan al'amuran yau da kullum. A yanzu ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da ba da taku gudumawar da kuma bayyana ra'ayoyinku dangane da abin da muka tattauna. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da yau.
To ga kiranmu na farko a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fata tare da Malama Fatima da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana da Abubakar dan Hausa ne zan tsara da gora.
Barka dai.
To Abdul Fata, yau Fatima ta nuna man jam'iyyar da take, kuma na tabbata.
Na'am.
Don na tabbatar da Fatima APC take yi, saboda ba ta taɓa yau irin wanda shirin ba sai da aka ce an ce da Abba Kabiru Yusuf.
Lallai dai kam.
Lallai ka.
Na tabbatar da inda take.
Na'am.
To alhamdulillah, bari in je a gurguje akan magana babban bako da ya kawo magana yan banga. To kamar yadda ya kwatanta da jihar Bauchi, ai yadda ya faɗi jihar Bauchi suna da biyayya, suna aikin da ya kamata. Ai shi bai idan da zai bada gudunmawa, bai kamata shi a samu wanda zai kama yan banga rauni kada a ba su makaman da ya kamata idan an gama aiki a ce su kawo. Da ya san nasu suna da biyayya, za su iya kawo waɗannan makaman da za a ba su a cikin tsari. To ya kama ya sani ko wace za a haka. Kamar da ya yi magana, na ji daɗin magana gada ya akan Kanawa. Da shi ba Bakare bane, ba ɗan Kano bane, amma lalle ya tabbatar da Kanawa akan siyasa ba su da da'a. Na yarda da maganar shi. Gada ya ce wani abu su riƙe shi da zagi da sauransu bai kamata ba. Na yarda da haka, dama tun da an ce Kano ko da ka zo an yi ka, kaga wannan rashin da'a ta su riƙe su ta amfani da ita, suna ganin tana taimaka musu. Ina
To muna godiya baka ɗan Hausa. Fatima, sannu a kasuwa. Masu kallon, barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, a ranke da dai, barka da shigowa.
Na godiya, kuke a gida?
Alhamdulillah.
Ya kuma rayuwa.
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To barka da shigowa, ina gudumawarki?
Da gudunmuwa ta. Akwai gudunmuwoyi da yawa.
Na'am.
Ba kamar wa'annan yara da aka sace 'yan makaranta university ɗin nan.
Zan.
Wallahi gwamnatin nan ba wani abu za ta ba, kawai dai mu tsaya ma Allah, mu ta roƙon Allah. Tunda kullum kira ake, kullum kira ake, dan Allah da Annabi gwamnati ta sa a ƙaimi a cikin wannan tsaro, amma kullum abu sai da yake. To shi kenan, sai dai mu bar mu Allah. Kiraye kiraye wanda ba a yi ba, kuma kullum kama mutane ake, kuma kullum kashe su ake. Ga matsalar rayuwa da mutane suke fama da ita, ga matsalar rayuwa, ba abinci, ba kwanciyar hankali. To wannan gwamnati ta ce kuma wai muna tunanin za a samu sauƙi akan gwamnatin Buhari, sai ba abin da aka dora. To iyaka mu dai mutane na talakawan Najeriya mu bar mu Allah, mu zo mu gyara halayen mu, mu ta roƙon Allah da kuma a masallatai da jami'o'i na Kiristoci, don Allah su taimaka mu roƙi Allah, Allah ya hidda mu cikin wannan kunci da ake ciki na rayuwa. Ubangiji Allah ka yi mana maganin wannan fitina. Allah ka zaunar kan mu Najeriya lafiya. Na ku lafiya. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Ya sa.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Abdul Fatah, Hajiya Fatima, barka ko barka da safiya.
Haka dai.
To barka dai.
Usman yana kira daga Kano.
Na'am.
To da farko da ni tambayar da nake so ne babban bako. Magana ta gaskiya, dukkanin mu 'yan Najeriya ne. Tambayar da nake so ne babban bako akan harkar tsaron nan. Nace dukkanin mu ne shaida ne. Lokacin da aka yi neman zaɓe, babu inda 'yan siyasa ba su taka a cikin Najeriya ba. Ba mu taɓa jin kuma a hanyar ta tafiya ko a hanyar ta dawowa an kashe wani ko an kama mutum ko da ƙwaya ɗaya ba mu taɓa ji ba. To me ikawo bayan an gama zaɓe a ɗora daga inda aka tsaya? A wancan gwamnati mun san bala'in da muka shiga na tsaro, na rashin tsaro a Najeriya. To me zai sa yanzu a ɗora daga inda aka tsaya can gwamnatin? So magana ta gaskiya, dole ta mu ga kan gaskiya. Magana ta gaskiya, dole ne da maganganun da wasu tsofaffin gwamnoni na baya suka yi na kan cewar dole ka ko kana so ko baka so, dole ka tashi kare kanka daga yan ta'adda. Saboda haka a Kebbi akwai misali da muka gani, cikakken misali. Akwai waɗannan jami'an tsaro na sa kai a jihar Kebbi da sojoji da 'yan sanda suka yi kwanton ɓauna suka kashe 'yan ta'adda sama da 40. So kaga gudunmuwar da jama'a suke bayarwa su 'yan gari ta fi kai tunanin cewa gwamnati ta ɗauko wani jami'in tsaro shi kadai zo ce zai baka tsaro. Misali Abdul Fata, ka ɗauko mutumin da ke Kano yanzu ka ce ka kai shi Gombe, ko da ɗan sanda ne, ba shi da cikakken matsalar Gombe kamar da san Kano. Saboda haka idan na gwamnati ta yi nata ƙoƙarin, wata kuma tana yi, ni ba na kokonto akan gudunmawar da gwamnati take so, amma jama'a ya kamata jama'a mu fito da faɗa kanmu gaskiya. Tsaron ne na gwamnati ne da kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya ta sa masa kan tsaron nan, sannan za mu ga da al'amura za su wakana. Amma mutukar kowa zai riƙe hannunsa, kana kuma zagin gwamnati, kana cewa gwamnati mai kaza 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 ta ki ba da tsaro, gwamnati mai kaza kaza ta ki, gwamnati waye ta su. Dan Allah da ne mu duba Allah a cikin al'amuran nan, mu faɗa kan gaskiya, mu kuma haɗa da addu'a kamar shi babban bako ya faɗa. Amma maganar nan ta fi ƙarfin wasa, wallahi maganar nan ba ta wasa ba ta harkar tsaron a Najeriya. So da wannan nake wa Najeriya fatan alkhairi, nake mana addu'ar Allah ya zauna Najeriya lafiya, su kuma shugabanni Allah ya karkato zukatansu su ƙara gudunmuwa akan abin da suke barwa. Da wannan nake muku fatan alkhairi.
To gode.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fattah, da fatan ka tashi lafiya.
To dan malikin Ciro, barka da shigowa.
Ya aiki ya jama'a?
To barka da shigowa.
Muna wa babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Duka kasancewar sa dan Bauchi ne kuma bajari ne nake gani daga ganin sa a TV ɗin nan bajari ne.
To lalle dai kam.
Mai salansa biyu ma,
Bajari ne ko?
Na to kaji ya ce maka mai salansa biyu ne.
uwa da uba.
To ya zamo bayin gerawa kenan.
To lalle dai kam.
To Malam Abdul Fattah, kai tsaye sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To ina gudumawar ka?
Hidiman maganar tsaron nan, da farko ina so in yi tambaya ne a matsayinka na kwararre ɗan jarida da shi babban bako, kasancewan a kiyasance, a hankalce, kun fi mu sanin abin da kasan nan ke tafiya, domin a bakin ku muke ji. Dan Allah, gwamnatin jam'iyyar APC daga kafata 2015 zuwa yau da gwamnatin jam'iyyar PDP da ta shekara 16, don Allah a wata gwamnati ne aka fi lalata rayukan al'umma, ko kuma a wata gwamnati ne aka fi samun tsaro yanzu? Duk da na san shi babban bako ɗan APC ne, na sani, amma don Allah ya ji tsoron Allah, wata gwamnati ne ta fi samun tsaro?
To muna godiya kuma bakonmu za mu ji.
Ni Abdulfata, abin da nake so fitar a nan shine ɗan Najeriya dai halin da suke ciki sun suka jawo ma kansu. Abin da ya rage, ka gani ana ayi addu'a, ayi addu'a, addu'a wajibi ne, amma ba akwai aikin da Allah ya ba mu mu yi da kanmu, wanda in ba mu yi ba Allah zai tuhume mu. Shine ya ba mu dama mu zaɓi wanda zai kare mu da rayukanmu, ya ba mu dama mu zaɓi mutumin da zai mana adalci. Idan muka ki zaɓa kuma muka zo muka ga akasin haka, ba Allah yana da dama ya tuhume mu akan haka. Saboda haka 'yan Najeriya su koma da baya su yi tunani idan Allah ya kai mu lokaci, domin yanzu kan an shiga ba an shiga, muna addu'a don Ubangiji Allah ya fita mu. Ku tashi lafiya, dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To muna godiya dan Malikin Firo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Comrade Ibrahim Rabu, Angon Shana, Kaduna, Najeriya.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
Ina da gudunmawa zan bara guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya zan magana a kan tsaro, na biyu kuma zan yi magana a kan abin da ba ko ba.
To bismillah.
Maganar tsaro a Najeriya, muddin akwai cin hanci da rashawa a ƙasar nan, to ba ta da tsaro ba.
Na'am. Assalamu alaikum.
Saboda tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari ya ce kamar tiriliyan 9 a kan tsaro, to na tsaron?
Subhana.
Saboda manyan manyan hafsoshin sojojin Najeriya a lokacin an sami hawan an sami shi da gida a Dubai, an buga wasu ce da matan shi. To idan ana kashe kuɗi a Najeriya ba abinci, ana kashe kuɗi a harkar tsaro, to har illa masha da ba a samu tsaro ba. Na biyu kuma ina son yi magana akan maganar jihar Kano. Abin a yi shafi abin na rushe zaɓen da kwakwati ta na jihar Kano ta yi. Mun dai aikin PDP musamman a nan Kano muna cikin daɗi ƙwarai da gaske. Dalilin kuma abu ɗaya ne. Shi jagoran suna dubu uban tafiyar nasu ya ɓata kuri'a 1,400,000 ko 1,500,000 a banza wofi. Ya hana ɗan takarar shugaban ƙasa da abin da cikin abubuwa kai labari. In ka ɗauki kurkun ka Tinubu ya sa miliyan 8 ɗin kai. In ka ɗauki kuri'a kwakwan kwato kusan miliyan da kafa Tinubu da kafa Atiku Abubakar da wannan labari yake ba wannan ba. To dama shi in da kai ka ce kai ɗan siyasa ne mai wayo ko kuma mai wani kai maka biya lokacin ka. Ai su APC gani suke ya zo bayan su ya bata kura ya zaɓe su ma za su raba. Bai zama kai ba a siyasa. Duk mutumin da ka kira shi maka wani aiki kai za ka yi da shi.
To muna godiya Kwamar Ibrahim daga Anguwar Shanu daga jihar Kaduna.
To na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Barkan ku dai.
Da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Abduljalal daga Zamfara.
Ina gudunmawar Kamal Abduljalal? To a Fatima barasa wannan kira. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga To mutanen jihar Lagos, na gudunmawar ka.
Yawa, ne da
To mutanen Niger.
Eh, wato da nake so ba da shawara ɗin.
Mm.
Me ya kamata da malami irin da aka yi lokacin Abacha ne aka roƙi Allah. Duk wanda ba ya so Najeriya da zaman Allah kuma ka soke Alƙur'ani ba yadda za yi a ce Allah zai goyi bayan zalimi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya haka ina ga insha Allah Allah zai ba da mafita. Kuma bayan haka shi yan banga nan irin cikin halittar da aka yi amfani da shi nan ya zai sa juya shi zuwa ɗan yan banga doke su. Kuma aka doke su sun san lungu-lungu na jihar da suke. Kuma aka kwashe su da dawo haka wannan yana ganin sun za a samu sauƙin yan ta'adda nan.
Na'am, to muna godiya mutanen Neja, gashi ba ma jin da kyau.
Yan ta'adda da yan suna amfani da suna amfani da.
To muna godiya. To a Fatima da ta da Babako, ya shi wannan mai kira daga jihar Neja na san ba kwa jinsa da kyau.
Eh, ba
Gaskiya.
Amma yana magana ne dangane da cewa inda zai yiwu a samu malamai a yi ta saukan Kur'ani, Allah baya wato goyon bayan zalunci,
Mm.
zane.
Mm.
ma'ana kamar yadda aka yi a lokacin shi tsohon shugaban kasa marigayi wato Sani Abacha da dai makamantansu, abin da yake magana kai kenan.
Mm.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah na zo na kashe waya ne zan saboda su mun wunin.
Na'am.
To abinda nake so in yi magana akan abinda babban bako ya faɗa. Wallahi ina iya rantsuwa akan wallahi wallahi tallahi shugabanninmu suna kwana da idanunsu biyu rufe. Da yake cewa da ana tashi hankali shugaba ba zai iya kwana ba haka yake zama wallahi shugabanninmu su suka shirya da wanga abu. Ya ce an canza an sojoji, an canza waɗannan duka abu dai na nan haka nan. An saka ya ka shirya duk wanda za a canza tun da ana inda aka ajiye kana nan da ba. To shugabannin ba su da tausayi, ba su da tsoron Allah. Kuma idan bai sani zai sani wallahi na rage wallahi suna bacci. Mu ne babu bacci ba ko da ido ɗaya mata da muke da ido ɗaya yanzu ba mu da ido ɗaya don ba mu samun bacci. Kullum da mu ake yi kuma da magana ake wanda abu an shirya da shi idan sun ga dama su yi, in su ga dama ba Allah ya ba su damar da za su yi maganin abin da ya dame mu su yi ba. In da suka tashi sai su yi. Ina muku fata alkhairi Ubangiji Allah ta shi kula da.
To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai.
Suna tare da wani daga Adamawa.
To ina gudumawar ka a gurguje?
Gudunmawa na mu zan yi bayani ne akan abin da ya faru a kan.
To me ya faru a Kano?
Mu dai mun ji daɗin shari'a tun da dai abin ya dawo haka mu abin farin ciki ne a wajen mu. Daga abin da jagoran su ya mana mu yan arewa dama muna cike da haushinsa.
To saƙon ku ƴan arewa.
A ɗin kasa ya munafuce mu ya munafuce.
To muna godiya da wannan gudumawa taka daga Adamawa.
Ya san ba zai ina ba zai iya.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Fatah Hassan.
To mutanen Zaria barka dai, makwabtan su Fatima.
Eh ƙwarai kai da abokin aikin ka. Yau bari in ce malama Fatima
Mm.
Na'am.
Abdullahi.
Mm.
Malama Fatima Abdullahi. No, Bakanuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
Bare da bubu barkan ku da safiya.
To barkan ka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna tarayyar Najeriya. To Jidal ya yi ƙoƙari ya yi fashin baki, amma Zulfasa Jidal ba san me yasa ya ji tsoron fashin baki shari'ar jihar Kano ba. Ba san me yasa ya ji tsoro ya ƙi fashin baki a kai ba.
To alƙalai ma suka ji tsoron zuwa Kano ba na masu fashin baki.
Anya wannan alƙalan ba abin tambaya ne kuwa?
Zai yi fashin baƙin ta Zoom.
Anya wannan alƙalan ba abin tambaya ba ne Abdul Fatah.
Zai fashin bakin ta Zoom in ji
Amma me yasa lokacin
Zai yi
Fatima.
da suke shari'ar kotu sai ba anya Fatima.
fashin baƙin ta Zoom, kar ka damu. Mm. Muna jin ka.
Muna tare da kai.
Na ce an yi Abdul Fatah a tambayin Fatima ita ne Bakanuwa. Me yasa dan a can ba suke ta shari'ar ba kuma abin da ya faru da su sai dai yanke hukunci da manyan su yanan gizo gizo.
Eh.
Mm.
Anya
To ka san an ce ko da me ka zo an fika, wani sabon salo ne.
to ba gobe a jira Allah, Ubangiji yana tare da mai gaskiya kuma Allah zai goyi bayan mai gaskiya duk inda aka kai.
Na'am.
Shi ya fi kowa ƙarfi, shi ya fi kowa duk wani shirye-shirye, Ubangiji ya fi kowa shiri, dan shi ne mahalicin shirye-shiryen ma.
Mm.
Duk abin da ɗan adam zai iya kasance yana kan gaskiya shi zai samu taimakon Allah, amma in dai ba gaskiya ba ne duk wani tsari rusasshe ne.
Allah ka tabbatar mana da gaskiya duk inda take. Abdul Fattah Hassan, bari tafi jihar Zamfara. Wato Abdul Fattah Hassan, akwai zafi da baƙin ciki. Wannan shine nuna cewa Tinubu ya tsora inda Janar Buhari ya tsaya.
Na'am.
Wannan ya ƙara tabbatar mana da haka. Abin da ya sa na faɗa haka, Janar Buhari a baya lokacin Goodluck ne yana aka fara zuwa a je makaranta a kwashi 'ya'yan talakawa. Ya faru a Dapchi lokacin Goodluck da Buhari ya zo, da lokacin ya yi ƙorafe ya nuna sakaci ne, ba gwamnati ne tsayayya ba, kuma duk abin da ya faru shi ma sai Allah ya jarabce shi da abin da ya faru a baya. Yana ma garin haihuwarsa, birnin Daura, garin Katsina, aka je aka ya je hutu, aka je aka kwashi yara 'ya'yan talakawa don ba 'ya'yan masu kuɗi a wannan makaranta. Da 'ya'yan masu kuɗi ba za a je a kwashe su ba. Kuma yaran nan haka yaran sai suka sha wahala, suka sha ba wa yaran nan ba su gani ba. Aka zo ya ce ba za a ƙara ba, ta bakin kakakin shi sarkin Allah wadai Garba Shehu ya ce ba abin ba za a ƙara kwashe 'ya'yan mutane ba. Aka yi a Zamfara, aka yi a ina, ba inda ba a yi ba. Ya zama lokacin Buhari kamar wani cin kasuwa ne ba, 'yan bindiga ɗari suka mai da kwashe 'ya'yan mutane a makaranta. Ya zama sai da mutane ma suka koma kowa ya bari 'ya'yan shi je ka dawo. Burin ka zama abin tsoro, da in ka bari za a ci abincin su. Ya kuma koma a yanzu a ce yau kuma a ce a cikin garin Gusau, ba ƙauye ba, a cikin garin Gusau a ce Abdulfatah an ƙara zuwa an ƙara kwashe 'yan mata. Saboda Allah Abdulfatah, ina gwamnati, ina kishi? Abin da na faɗa ka Abdulfatah, dole na da zama gana shi kodin ne duk da shi ne gwamnatin jihar Zamfara, bai da sojoji, bai da 'yan sanda, kuma ba wuri suke karɓar umarni ba. Shugaban sojoji na karɓar umarni ne wurin shugaban shi daga Abuja, haka kwamishinan 'yan sanda yana karɓar umarni ne wurin aiki. To ko da gwamna yana da ta cewa a jihar shi a kashi 10 kashi 2 ne yake da ta cewa in dai akan tsaro ne, sai abin da ba a rasa ba. Saboda haka wannan shi ne wannan gwamnatin ƙasashiya ce, ba za ta iya ba. Dama ta ce za ta ɗibiya ne inda Janar Buhari ta ko na ganin ɗibiyawa. Mu yanzu mun koma wurin Allah, shi zai kawo mana tsaro. Gwamnati ba za ta iya mu mai yan gwamnati ne ba abin da za su iya sai da yaudara. Sun saka ɗan Najeriya a cikin bala'i da masifa. Allah ya kawo mana sassauci, wa Allah muke nema abuwa. Allah ya kawo mana sassauci, amma gwamnatin Tinubu ba abin da za su iya yi. Allah ya kawo mana tsaro, dan shi ne wanda zai isa ya tsare mu. Da fatan Allah ne da ba gida lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To a bari mu ɗauki kira ɗaya kuma shine na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, da fatan ta yi lafiya.
Wa ke bisa layi?
Eh, assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Hello, Abdul Fatah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Hello, assalamu alaikum.
Mutum
Lalle ina ganin ya sake kiran mu.
ta ya zai ji?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna tare da Muhammad Sani daga jihar Kano.
To kai ne kira na ƙarshe, Malam Muhammad Sani.
Na ji duk abin da kuke tattaunawa a kai, gaskiya alhamdulillah, Allah ya muku jagoranci akan wannan shiri.
Amin.
Akan magana akan zaɓe na akan ta na zaɓen jihar Kano na APC ne nake so ne magana.
To a gurguje, ina gudumawar? Kana da sakan 40.
Magana dan Allah, wannan ni dan jihar Kano ne, kuma a cikin gari nake, dan ƙofar mai ne ni, a nan na yi zaɓe. A babban mazaɓa na yi zaɓe, mazaɓar Zaitawa
A menene gudumawarka kai tsaye saboda lokaci ya ƙure?
a cikin municipal.
To a yana ganin Fatima za mu.
Magana ta dan Allah, magana ta dan Allah, mutane sun fito sun yi zaɓe na Abba gida gida, kuma mutane sun fito sun yi zaɓe na Gawuna. Amma duk wani wanda zai ce ma wai an zalunce shi akan wannan hukunci na kotu, son zuciyarsa ya faɗa.
To muna godiya.
Sabida kusan 50-50 muke, kusan 50-50 muke a jihar Kano da masoya Gawuna da masoya Abba daga cikin ƙwaryar birnin Kano da wajen jihar Kano.
Muhammad Sani, muna godiya da gudumawarka, mun ji ra'ayinka tare da fatan zaka.
Ba adalci ba ne mutum ya ce wai an zo wai an yi zaɓe an ƙwace musu zaɓe, sun fito sun yi zaɓe wai an ƙwace musu.
To Muhammad Sani, muna godiya sosai.
Ba gaskiya ba ne, mu ma muna 'Yan APC suna da yawan da suka kai adadin da ake magana, wanda su ma za su iya yin korafi cewa
Muhammad Sani, idan kana tare da mu za mu ban kwana da kai a daidai wannan gaba domin ka riga ka faɗi ra'ayinka. Muna godiya sosai.
to.
Yawwa. To a ranki daɗe, a gurguje gashi lokaci ya riga ya kure mana, muna da minti 2 da ya rage mana. Menene a tsokacin da aka yi akan waɗannan kiraye kiraye musamman da aka faɗaɗa akan harkar tsaro?
Kamar wanda ya ce daga
Jihar Niger.
jihar Niger ya ce ina magana akan jihar Bauchi, ban san sauran jihohin ba.
Na.
Ai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Tunda a nan nake raye, a nan iyaye na suke, a nan komai yake, to dole kada in yi rashin da'a in faɗi abin da ban sani ba.
Lalle dai kan.
A wannan guri shine na sani.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kullum safiya zan samu labarin me ke faruwa a wannan gurin. To in na zo na ɗauki na jihar Niger na ce ai yan bangan su suna da, ai ban ce ma kada a ɗauki, na yaba wa yan banga ne inda ya fahimci abu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na ce amma bayan tiya akwai wata caca, kada a zo an gama yaƙin a bar su da makamai, a ɗebe su ma a sa su a police, a kuma ba su makamin da za a iya ce kawo.
Makamai a hannunsu. Ƙwarai da gaske.
Abin da na faɗa kenan, ina ji ko kila bai fahimci gurin ba. Wannan da yake ce maganan jihar Kano, me yasa na ji tsoro?
Na'am.
Abu ne zance ne kawai iya Kano, bai shafi ƙasa ba.
Eh, lalle dai kan.
Mu kuma a nan muna magana ne abin da ya shafi Najeriya.
Na'am. Abin da ya shafi ƙasa.
Yawa, bai shafi ƙasan ba, iya jihar Kano ne da kuma jam'iyyar NNPP, kuma ba na cikinta, ni kuma ba dan jihar Kano ba ne. To kaga ba abin da zan ce a gurin, ba wai tsoro ba ne.
Lalle dai kan.
Yau in Rabiu Musa Kwankwaso ya tabo abin Najeriya gaba ɗaya, to za mu iya bashi amsa ko mu ce yayi daidai ko bai daidai ba. Amma duk ƙarfin iya jihar Kano ne, kuma a nan ya ci zaɓensa, a nan gwamnansa ya ci zaɓensa.
Na'am, lalle.
To kaga ba inda zan zo in tsallaka, ban san abin da ke faruwa a Kano ba in ce na sani, ba na jam'iyyarsa.
Lalle dai kan. Ƙwarai da gaske.
Gara ma jam'iyyar su Gawuna din ina cikinta, zan iya sa baki in an ce a APC ne.
Na'am. Na'am.
To amma na uku shine mutumin da ya ce a faɗa in faɗa tsakani da Allah, APC da PDP, yawwa APC da PDP wanne ne fi ba da tsaro?
Ba jihar kama ta Bauchi.
Ina ji ya manta ne, duk tsaron nan an gaje ta ne, rashin tsaron nan an gaje ta a hannun PDP ne, faɗaɗa kawai take yi. Duk lokacin Goodluck muka fara sanin ana kwashe mutane a makaranta, har yanzu 'yan Chibok suna nan.
Wannan tarihi ne nan.
A lokacin Goodluck Jonathan ne, lokacin Goodluck Jonathan ne aka samu wa'annan rashin tsaro. To faɗaɗa yake da ya ce yana faɗaɗa, amma kullum muna ce kada a dinga sa siyasa a harkan tsaro, kada a dinga sa siyasa. Idan ka sa siyasa za ka kashe aikin. Ka yi kawai wanda lokacin da kada ka zargi mutum. Kamar wanda ya ce mini wallahi tallahi wai gwamnonin nan suna bacci, ina tsammani bai yi kusa da su ba ne, bai yi kusa da su ba ne. Ina ji yana ji ne a bakin mutane. In kana jin abu a bakin mutane kawai, ka ji ɓangare ɗaya ba ka ji ɓangare ɗaya ba, za ka yi musu adalci ba. Gaskiya wasu gwamnonin abun na damun su sosai.
Na'am.
Gwamna na jihar Bauchi yanke tafiya zai yi saboda abun da ya faru, ya kuma ce albashinsa ma a ɗauka a yi abun nan da shi.
Ƙwarai da gaske.
Yanke tafiya da yanzu haka ya yi tafiya saboda ya yi shirya zai tafiya sai ga bala'i sai yanke.
Ƙwarai da gaske.
To shugabanci ne kuma a dinga yi musu addu'a ba a dinga zagin su ba.
Ƙwarai da gaske.
Abin da nake so in faɗa
To muna godiya sosai.
Haka ne.
Fatuwa gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abdul Fattah Hassan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai ba kuma da muka bakoncin sa Alhaji Umar Musa Kital, wanda yake fashin baki da kuma wato shari'a kan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan za mu tare da ku gobe misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Fatan alkhairi, mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.